Assalamu alaikum, barkanku da shigowa wannan channel ɗin namu mai albarka. A yau za mu fara karanto muku littafin 'Yar Baiwa wanda Khadija Adam Musa ta rubuta. Komai da ke cikin ƙauyen a bushe yake tamkar babu wani ɗigon ruwa a ƙauyen. Bishiyoyi sun bushe, gonaki sun ƙone, ruwa ya ƙafe, abinci babu. Wannan dalili ne ya sa mutanen ƙauyen suke mutuwa akai-akai, babu wani tallafi da gwamnati ta yi musu. Hasali ma, gwamnati bata san da zamansu ba. Maza ne kusan uku sai haƙa rami suke ko za su samu ruwa, amma babu. Jin ana kiran Kawu Mustapha, ɗayan ya ɗago kai cikin kuka saurayin ya ƙaraso ya ce Allah ya yi wa Malam Jafar rasuwa sakamakon ruwan da ya sha duk a lalace. Da wuri suka bar gonar cikin tashin hankali suna maimaita sunan Allah. Cikin ƙauyen suka shiga, don idan ka ga mutanen tabbas suna da kyau, amma wahalar yunwa da ƙishi ga gonaki sun ƙone, babu ruwan sama kamar wanda suka yi wa Allah laifi. Cikin gidan Malam Jafar suka shiga, ganin ya rasu ne kuma masu kuka na yi, masu dauriya na yi, haka da wani irin ruwa suka yi masa wankan gawa, haka babu yanda suka iya. Bayan an kai shi ne suka zauna. Baffa ya ce, "Shin menene mafita a cikin ƙauyen nan? Ya kamata fa mu san abin yi domin ba za mu mutu ba haka kawai." Wani Malam Audu ne ya ce, "Insha Allah za mu samu, Allah zai ba mu nan da wasu lokuta." Murmushi da ya fi kuka ciwo Baffa ya yi, ya ce, "Tun yaushe muke faɗin haka, gashi mutane fin 100 sun mutu." Wani babban malam ne ya ce, "Zan je in yi istihara, insha Allah komai zai zo da sauƙi." Haka suka tashi taron domin ba sa samun abinci, ganye suke ci, wasu in sun ci mutuwa za su yi. Bayan ukun Malam Jafar ne, Baffa, Malam da Malam Audu, sai Malam Musa da kuma sauran mutanen ƙauyen suka zauna a rumfar. Babban malam ya ce, "Na yi istihara, tabbas wani babban al'amari ne zai tunkari rayuwarmu." Girgiza suka yi da jin kalmar da ya faɗa. Baffa ya ce, "Ba za mu taɓa farin ciki ba ko?" Murmushi babban malam ya yi, ya ce, "Shin mata nawa ne suke da ciki a nan ƙauyen?" "Mata huɗu ne," cewar wani saurayi. Girgiza kai babban malam ya yi, sannan ya ce, "A je a kira su." Da sauri Bello ya tashi ya nufi gidajensu. Mintuna kaɗan suka hallara. Inna Hindu, Inna Wuro, Inna Mima, Inna Hauwa. Babban malam ya ce ku zo. Da sauri suka taho. Da suka ƙaraso gaban malam sai ya ce, "To alhamdulillah, abin da ya sa na tara ku a nan shine wata magana mai mahimmanci." Duk jinjina kai suka yi. Babban malam ya ce, "Duk cikinku kowa tana da ciki, to a cikinku wata za ta haifi 'yar baiwa, wacce daga ranar da ta haife ta za a yi ruwa, ruwan sama mai tsanani mai firgita duk wani ɗan adam, shukoki za su fito, kogi zai dawo, duk wata ni'ima Allah zai saukar mana. Daga ranar ba za mu ƙara baƙin ciki ba, za ta zamto mana garkuwa." Kowa kallonsa yake musamman su Inna Hindu, mace mai haƙuri. Dariya Inna Wuro ta yi, ta ce, "Ranka ya daɗe, ni ce nan zan haifi 'yar baiwa." Ita ma Inna Mima haka ta ce, "Ƙarya ne, ni ce zan haife ta." Sai da Baffa ya musu magana sannan suka yi shiru, kowacce aka sallame ta. Bayan kwana 2, yara uku ne suka rasu, kuka sosai sun sha shi, babu ruwa da abinci. Inna Wuro da Inna Mima sai Inna Hauwa da Inna Hindu sai sauran matan duk suna zaune. Inna Wuro ta ce, "Na yi mafarkin na haifi 'yar baiwa." Ita ma Inna Mima ta faɗi haka. Cap sai ga faɗa suka kaure wai Inna Mima tana baƙin ciki da ita. Ranar da dare kuwa Inna Hauwa ta haihu, amma namiji ta haifa kuma bai zo da rai ba.
Dariya Inna Wura ta yi, ta ce, "Ba na faɗa muku ba, ni ce zan haifi 'yar baiwa." Su babban malam da suka ji labari sun tausaya wa Inna Hauwa. Bayan sati 3, Inna Mima ta haifi 'yarta mace, amma saɓanin sun ji shiru babu alamar hadari ko iska. Kuka ta saka, shikenan ba ita ce ta haifi 'yar baiwa ba. Nan aka faɗa wa su babban malam da Baffa, suka raɗa mata suna Sara. Nan suke jiran tsammanin haihuwar mata biyu. Da wata 1 ne Inna Wura ta fara naƙuda, addu'a take don ta haifi 'yar baiwa. Amma me ganin mace ta haifa ne ya sa ta ji kwata-kwata ma ba a yi ruwan sama ba. Kuka ta fashe da shi don ta san ba ita ta haifi 'yar baiwa ba. Da ta yi mulki a garin. Su babban malam hankalinsu ya tashi, ga mace-mace har yanzu ba a daina ba. Sunan 'yar Inna Wura Minal. Gaba ɗaya ƙauyen yanzu Inna Hindu suke zuba wa ido shiru-shiru har wata 2. Ranar cikin dare, ranar da ta zamto musu farin ciki bayan rasa farin cikin tun shekarun baya. Rana ce ta musamman a rayuwarsu, rana ce da za su yi farin ciki babu adadi, domin kuwa rana ce da 'yar baiwa kuma 'yar garkuwa ga ƙauyen za ta fito duniya. Babu wani hadari, kawai ruwa aka ji, ruwan da ya girgiza duk wani mahaluƙin ɗan adam, ruwan da ya yi ɓarna ba kaɗan ba, ruwa ne daga inda Allah, wanda kowa sai da ya ji tsoron ruwan. A daidai lokacin ne kuma jaririyar ta ƙwallara ƙara, murmushi Inna Hindu ta yi, ta ce, "Barka da zuwanki 'yar baiwa, kuma garkuwa ga mutanen ƙauye na duniya al'ummar Annabi." Cikin tsananin wahala ta ce, "Wannan wani irin ruwa ne haka? Gaba ɗaya wani irin ruwa ake musu." Ganin ruwan har cikin ɗakinta ya shigo ya sa ta ɗauki bokiti ta tari ruwan. Sama ta yi wani irin haske, tarowa ta yi ta yi wa jaririyar wanka, ta ɗaure ta a sabon zaninta. Tabbas wahala take sha, amma ya ta iya, haka ta daure ta yi wanka ko ruwan zafi babu. Ganin jini ya ɓalle mata ya sa ta tsorata. Juyawa ta yi ta kalli kyakkyawar jaririyarta da duk ƙauyen ba mai kyanta. Murmushi ta yi ta ce, "Tabbas za ki fuskanci ƙalubale a cikin rayuwarki, kuma ki sa a ranki za ki yi nasara, ke garkuwarmu ce." Wani ɗan ƙaramin zobe ta zaro ta saka wa jaririyar. Duk da kuwa zoben ya mata yawa, haka ta saka mata, sannan ta ɗaura mata wata sarƙa a wuyanta. Ganin da gaske jini fita yake ya sa ta yanke ƙauna da rayuwa, ga ruwa da aka yi na fitar hankali. Cikin wahala ta fara kiran sunan Allah. A cikin ruwan ne kuma Baffa da babban malam suka turo matansu Gwaggo da Inna. Ciki suka shigo ganin da gaske Inna Hindu ta haihu. Cikin nuna farin cikinsu suka ɗauki jaririyar suna gode wa Allah. Yau dai 'yar baiwa ta bayyana. Kallon Inna Hindu ta yi ta ce, "Hindu, me ya faru?" Murmushin ƙarfi hali ta yi sannan ta ce, "Zan baki amanarta kuma na saka mata suna Nur." Daidai lokacin su babban malam suka shigo. To a nan za mu dakata a episode na 1 da na 2. Ku biyo mu a episode na 3.